To fa, asirin wasu yara ƙanana masu garkuwa da mutane ya tonu a jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, shi dai arewacin Najeriya lalle yana cikin hatsari, inda ko da wane lokaci ake samun 'yan ta'adda suke kai munanan hare-hare babu gaira babu dalili, ba tare kuma da an musu wani laifin komai ba. Wannan zalunci da 'yan bindiga suke yi gaskiya ya yi yawa a arewacin Najeriya, abin da zai baka haushi, ga dai shugaban sojoji a ƙasar nan tamu, ga kuma shugaban 'yan sanda, ga shugaban kwastam, ga shugaban immigration, akwai shugaban 'yan banga, akwai shugaban sojoji na ruwa, akwai shugaban sojoji na ƙasa, amma kuma gaba ɗaya amfanin da ya kamata su yi ma al'umma a ƙasar nan tamu kwata-kwata ba sa yi. Domin lalle waɗannan mutane suna daga cikin wanda ya kamata a ce lalle sun shiga gaba-gaba domin a samu a ga an kawo wannan ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan tamu, amma kuma sun yi biris da wannan al'amari, inda ko da wane lokaci sai dai ka ga ana ɗaukar alƙawarin banza cewar lalle waɗannan 'yan ta'adda za a yi maganin su, amma kuma sai ka ji wannan magana shiru. Kuma ita wannan magana ta cewar lalle za a yi maganin 'yan ta'adda ta fi tasowa ne daidai lokacin da zaɓe ya gabato. Domin dai yanzu ƙasar nan tamu kowa ya san zaɓe ya riga ya gabato, tunda yanzu 'yan siyasan nan kowanne ya kwashe kimanin shekaru 2 da wasu 'yan watanni, kuma yanzu ake ta ƙoƙarin wasu ka ga suna canza jam'iyya, wanda suke hangen za su fito takara yanzu suna nan sun yi shirye-shirye. Kuma duk wata ziyara ɗan takara ya kamata ya kai wajen wanda yake ganin za su goyi bayan shi lalle ya samu ya tazarce, ko kuma idan hawan shi ne na farko ya samu ya hau, lalle fa yanzu yana nan yana shiga yana fita. Idan malaman addini ne zai ziyarce su, idan kuma bokaye ne zai ziyarce su, idan kuma wasu sarakuna ne ko kuma 'yan siyasa ne 'yan uwansa, a'a, ko kuma wasu talakawa ne wanda yake ganin za su ba shi haɗin kai, to lalle fa yana nan yana ƙoƙarin ya kai musu ziyara. Abin da zai baka haushi, shi talakan Najeriya yanzu ba wai kuɗi ne a gaban shi ba, a'a, shi dai babbar damuwarsa shine a bar shi dai ya rayu, ya samu tsaro ingantacce, wanda idan zai tafi gona ba shi da tashin hankali, idan ya dawo gidansa lalle ba shi da tashin hankali, idan tafiya ta kama shi tsakanin wata jiha da wata jiha ya zamanto ba shi da tashin hankali, lalle zai hau mota lafiya ƙalau kuma zai sauka lafiya ƙalau, ya je ya dawo ƙalau ba tare da ya samu matsala ba. To amma yanzu wannan ƙasar tamu yanzu, na farko idan kana arewacin Najeriya 'yan bindiga ba za su barka ka zauna lafiya ba. Idan kuma ka hau mota ka ce bari ka tafi kudanci, can kuma kudancin faɗan ƙabilanci ya riga ya yi yawa, domin kowa ya ga abin da ya faru da wasu mafarauta 'yan jihar Kano, wanda a wancan lokacin ƙaramar sallah sun taso ne daga farautar da suka saba zuwa za su dawo jihar Kano, haka aka tare su a jihar Edo, aka kama mutanen nan aka kashe su babu gaira babu dalili. Kuma gwamnatin Kano ta ce za ta ɗauki wani mataki, har yanzu shiru kake ji, babu wani abu da aka yi. Waɗannan mutane yanzu an kashe su a banza, shari'a sai dai a lahira an je. Kuma kuna ganin su ma haka aka samu wasu mutanenmu 'yan jihar Kaduna suka tashi suka tafi garin Jos domin ɗaurin aure. A ƙarshe dai wannan auren da ba ɗaura shi kenan ba a wannan rana, haka aka kama mutanen nan su ma aka yi musu kisan gilla ba tare da sun yi wani laifin komai ba. Shi ma gwamnati ta ɗauki mataki, ba a ɗauki matakin komai a kansu ba, tunda a ƙarshe baccin ma an kama mutum 20 a cikin wanda ake zargi, an kai su kotu, amma an ba da belin su ne, inda kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa. Wanda mu yanzu a nan arewacin Najeriya abin kunyar da muke tafkawa shine idan mutum ya yi laifi za ga jami'an tsaro sun kama shi akan satar kaza ko kuma faɗa da wani a cikin anguwarsu, sai ka ga an kai shi gidan yari an tsare shi shekara da shekaru ba a sake shi ba. Amma su waɗancan da yake su suna da gata, manyan su kuma su suna son su 100%, su fa kisan kai suka yi, amma gashi nan ko wata ɗaya ba su shafe a hannun alƙali ba, an je daga zuwa wannan kotu an ba da belin su, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsu. Kuma yanzu ka duba ga duk irin wannan kisan da suka ma 'yan arewa, kai da za ka kuskura ka fito kana faɗar irin wannan maganan a inda irin wannan mutane suke, to a ƙarshe sai a ce kai ka ci mutuncin su. Kuma kai ka sani idan fa an kama ka kai ba za su sake ka ba, domin kai baka da gata. Na farko 'yan uwanka ƙabilanka ba su son ka, kuma kwata-kwata ba sa ƙaunar ka. Kuma shi ko da wani lokaci za ka ga Bahaushe.
Allah Allah yake ga ɗan uwansa ya tozarta, ya ga an ci mutuncin ɗan uwansa. Abin da Bahaushe yake so kenan. Amma za ga su sauran ƙabilu waɗanda ba Hausawa ba suna kishin ɗan uwansu, ko ɗan uwansu bai da gaskiya ga abun, za ga sun goyi bayan shi 100% har sai sun tabbatar da cewar ba cuci ɗan uwan nasu ba, kuma ko da shi ne rashin gaskiya. Amma mu yanzu Hausawan mu munafukai sun fi yawa a cikin mu, sai ka ga Bahaushe ɗan uwanka yana faɗa da wata ƙabila, sai ka ga Bahaushen nan zai taso ya goyi bayan wancan ƙabila, wanda inda wanda ya wannan abun yana fita kudanci yana ganin wulaƙancin da ake ma Hausawan mu, kwata-kwata ba zai fara ba. Domin waɗanda suka san ana son ƙabilanci yanzu, ka je ka binciki direbobi irin direbobin Dangote, domin su suke yawo kudancin Najeriya, ba inda ba su shiga, arewacin Najeriya ba inda ba su shiga. Duk wanda aka ce maka direban mota, musamman babban mota irin na Dangote ko kuma yaron mota, to ka tambaye shi shin ya labarin kudu, shi zai gaya maka. Domin yau idan da a ce Hausawan mu da suke nan arewacin Najeriya gaba ɗayansu suna zuwa kudanci suna dawowa, ni na tabbatar a ƙarshe faɗan ƙabilanci ne zai ɓarke kudu da arewa, wanda kuma gwamnati ba ta sace maganinsa ba. To amma da ke mu da dama Hausawan mu suna nan cikin gida, ba su san abin da ke faruwa a kudanci ba. To shi yasa sai ka ga har idan nan a arewaci kana faɗa da arne, sai ga musulmi ɗan uwanka ya zo ya goyi bayan wannan arne, ko da ko arnan ma misali shine baya da gaskiya, sai ga wannan Bahaushe ya goyi bayansa, saboda ƙila a'a wannan arnan abokinsa ne, a'a ko maƙocinsa ne, ko kuma yana samun wani kuɗi ƙarƙashinsa. Wanda yanzu fa idan ka fita kudancin arewacin nan, inda zaka faka motar ka ka sani sai ka biya, inda zaka je kai zama zaka kawai ka huta a guri, wallahi arnan za su zo su matsa maka sai ka ɗauki kuɗi ka basu. Abin da suke mana kenan. To lallai ya kamata ko da wani lokaci, kamar yadda manyan-manyan malaman addinin mu suke faɗa cewar lallai waɗannan 'yan siyasa, to lallai da ƙuri'an mu ne za mu iya maganin su. Matuƙar yanzu nan arewacin Najeriya ba za su samar mana tsaro yadda ya kamata ba, to lallai idan lokacin zaɓe ya yi mu canza su da ƙuri'an mu, kamar yadda babban malamin addini ya faɗa, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, shi ma sanadiyar haka dan ya ce za a iya canza gwamnati da ƙuri'a. Sanadiyar haka kuna ganin a wancan lokaci Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙarfa ƙarfa, wannan malamin addini yana ji yana gani ba tare da ya aikata laifin komai ba, haka aka kama shi aka tura shi gidan yari, aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma abin da zai baka haushi, ga su Bello Turji suna yawo, ga su Dogo Gide, ga su Adamu Aliero, ga su Jankare, duka wa'annan shugabanni ne na 'yan bindiga wanda suka addabi arewacin Najeriya, amma kuma ba a ji aka kama su aka hukunta su ba. Su an ƙyale su suna nan suna yawo ko ina, kuma kowa ya san wannan abin da aka yi mai, abin da aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, kowa ya san zalunci ne, kuma kowa ya san cewa wannan abin son zuciya ne, kuma ba wani abu ne yasa aka ɗaure shi ba, shi ma har da ƴan uwansa malamai wanda suke mishi hasada, wanda suka ga cewa lallai ya fi su fahimtar karatun Alƙur'ani, ya fi su fahimtar karatun hadisi, yasa suka yi mishi hasada, aka haɗa baki da gwamnati aka ɗaure shi. To mu abin da ke damun mu yawanci a arewacin Najeriya hasada, kowa baya son ya ga ɗan uwan shi ya samu ci gaba. Yanzu ka duba ka ga kudanci ko wani harka da muke ta kafafen sada zumunta, idan mutum ya zo ko kuma a'a harkar fim ne, za ka ga 'yan kudanci idan yana sha'awar zai shiga wani harka, idan ya shiga za ka ga sun karɓe shi hannu biyu biyu, kuma sun sa shi a fim ɗinsu, sun haska shi manyan jarumai domin shi ma ya fito duniya ta san shi. To amma mu yanzu nan a nan arewacin Najeriya, idan ma ka zo ka je ka samu irin masu irin wannan harkar, idan kana da rai haka, abin da za a nuna maka cewa kai ba za ka iya yi ba, wasu ma za su kawo maka dariya, suna kallon ka kai ba komai ne ba. Abin da ke faruwa kenan. Sannan idan kuma ka je ka bi ta hanyar, ka je ka samu nasara, ka kai inda ya kamata a kai, wa'incan wanda suka zo suna maka dariya, sai ka ji sun dawo a gefe suna cewa ai su ne suka tallafe ka lokaci da ka zo kaza, da ka zo kaza baka iya kaza ba, su suka yi maka kaza. Haka za ka ji sun zo suna faɗa. Alhalin kuma duk irin wa'innan maganganun da za su zo su faɗa kanka, kowa ya san ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Lokacin da ka zo kana neman taimakon nan, lalle ba su taimake ka ba. Abin da mu muke yi a arewacin Najeriya kenan. Yanzu a arewacin Najeriya sai ka ga mutum yana da kuɗi a unguwa, ya fi kowa a unguwanku kuɗi, amma sai ka ga ga ƴan uwan shi a wahalce, ga iyayen shi a wahalce, ba zai iya taimaka ma kowa ba. Sannan kuma wanda ya yunƙurin ya ce bari ya je ya gaya mashi gaskiya, a ƙarshe sai ka ga sun kama gaba da shi. Abin da ke faruwa fa kenan. Shi yasa ta kake ganin ko da wani lokaci yanzu ka ga wani baya iya taimakon wani. Yanzu sai ka ga mu yanzu a arewacin Najeriya mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa marayu, sai dai ka ga Uwarsu fa sai dai in ta ta riƙe wannan 'ya'ya, in ba ta sana'a sai dai fa ta je karuwanci sannan ta riƙe 'ya'yanta. Abin da muke fama da shi kullum kenan. Amma ko da wani lokaci sai ka ga mutum yana wani cewar Allah ya kama ɗauki wannan bala'in da muke ciki, Allah ya sa mu fita daga ciki. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai mun da abubuwan da muka san cewar ba ma yin su, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ya bamu akan cewar duk wanda ya aikata su lalle zai samu lada. To mu dawo mu dinga aikata su. Sannan kuma duk wani abu da kasancewar wannan idan ka yi shi abu ba daidai bana, to lalle ka haƙura ka daina wannan abun. To shi za mu samu zaman lafiya 100%. Wannan 'yan bindigar da suka addabe mu, to in Allah ya so yarda za a wayi gari ya zamanto babu su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ga share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka
Mi sunanka?
Ahmad.
Ahmad wa?
Ahmad Ibrahim.
Wani wuri kake?
Dudawa.
Mi sunan babanka?
Ibrahim.
Mi sunan mamanka?
Zara'u.
Kana shaye-shaye? Da mi da mi da mi da mi haka sha?
Ina shan wari.
Eh.
Ina shan difa.
Eh.
Ina shan ela.
Eh.
Ina shan ta esbo.
Eh.
Ina shan waga abuga ezete.
Eh.
Kuma ina samun kuɗi.
Ina haka samun su?
Mutane na.
Usuwa?
'Yan siyasa.
Ka baka kuɗi?
Eh.
Eh, to in sun ka baka, mi haka da su?
Shaye-shaye.
Eh, wa koya ma shaye-shaye?
Na ku babanmu.
Babanka na shaye-shaye? Mi ya ka sha?
Giya.
Da mi?
Da taba.
Wace irin taba?
Excel.
Excel?
Target.
Eh?
Target.
Excel?
Target.
Eh, target. Kana makaranta? Wace makaranta haka?
Firamare.
Aji nawa?
Aji 5.
Kana boko? In kana islamiya?
Eh.
Makaranta allo?
Eh.
Ina kaka yi? Makarantar wa haka yi?
Makarantar Mallam Bako.
Hijinka nawa?
Wace sura ka?
Ina ɗaya.
Ina daina. Ka taɓa zuwa daji? Wa kai ka?
Ni na kai kaina.
Kai, faɗa min gaskiya.
Wani an kai na te na kai bara na zo kan wara na zo.
Wani
Mashin ya ɗauke na kai na
Kai, ko mu haɗi.
Na zo ba.
Wa kai ka?
Wani bella ina zuwa kan gara na ce ma bella ce ina son ganin Turji. Ya ce kai ɗan ina? Na ce ni ɗan Isa ne. Ya ce min inda yake.
Eh, ya ce?
Ya ce min to bari zan kai ka inda Turji yake. Ya kai ni inda Turji yake.
Daga magana ka.
Ya ce bari zai kai ni inda Turji yake.
Eh.
Ya kai ni inda Turji.
Da ina da ina ka bi kayan ka kai wurin Turji?
Ina na biyo na te bara.
Eh.
Na zo Kagara, na zo Kamara, na zo Kagara, da Kagara na shiga daji. Daji an gwada min Turji.
To ta yaɗe haka ga daji ko hanya aka aza ka bisa gare ta?
Ta yaya na kai ga daji.
Da mashin ka taya? Da mi?
Da ƙaho.
To da ka ta yi, mi ya ce ma?
Ce me Ce me mi na taho yi.
Yi magana da kyau.
Na ci aiki. Ya ce yaro ba ka isa yin aiki.
Daga bakinka.
Ce mai aiki na kaso. Aiki na kaso.
Ka ce mai?
Eh. Ya ce min ba isa yin aiki ba. Ta sai na ƙara girma.
Wani irin aiki?
Bindiga.
Wani baki wani miƙe tsaye.
Bindiga za a ba.
Bindiga za a baka. Ka ci gaba da aiki. Wani irin aiki na bindiga? Karate bindiga. To kai mi da ta in ka riƙa ta?
In kashe babanmu da mamanmu.
Ka kashe babanku?
Da mamanmu.
Da mamanku. Eh. To shi Turji ya baka kuɗi? Dibo ne. Turji ya baka kuɗi? Don Allah. Nawa ya baka?
1000.
Saura nawa sun ka baka?
30,000.
Ka ɗauko, ka dawo. Ka ga mutane ɗaure can?
A'a.
Ina ka gane zaune shi?
Bisa gindin bedi.
Gindin bedi.
Ana rabon tumaki.
Ana rabon tumaki.
A ce ya bani nawa, ya ce ba da kai an kai.
Ya ce ba da kai an kai ba. To Allah ka bari. Ba ga bindigu gare ba?
Na gani.
Bindigu?
Har da mai jigida.
Eh?
Har da mai jigida.
Har da mai jigida. Da wace iri kuma?
Da AK-47.
Da wace iri?
Da mai kyare.
Da mai kyare. Wace iri ta an mai kyare?
Bindigar nan babba.
Mai kyaran mutum, mai hitar.
Mai hitila.
Yana gaba.
Sannan da mi ka gani kuma? Faɗa min abubuwan da ka gani.
Da mashuna.
Da mi kuma?
Da jikoki na kuɗi.
Da?
Jikoki na kuɗi.
Jikuna. To Allah. Baka ɗebo su ba?
A'a. A kai na lahira.
Te. Akwai mutane zagaye da shi?
Eh.
Da yawa?
Har gwamna.
Kamar gwamna. Ko yanzu ka tashi kana iya zuwa wuri ne, kana iya gane hanyoyin da ka bi? Da gaske? Eh? To masha Allah. To da ƙarshe yanzu mi a saƙonka yanzu in Turji ya ga hoton ga mi a saƙonka gare?
Ina gaishe shi. Lasa kunkuru ta kashe shi.
Misa. Misa haka son kunkuru ta kashe shi.
Ya dami mutanen Isa.
Shi dai.